Assalamu alaikum warahmatullah, 'yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Ƙasar Chadi, shugaban ƙasanta ya kori sojawan Faransa, ya maido da sojawan ƙasar Faransa. Shine abin da yake faruwa. Hamid Ingade, maƙiyin ƙasa numéro un yau na Niger, babu mai son ma ƙasa shari, ƙasar mu ta ɓace, mai yaɗa labarun ƙarya, labarun neman tada tarzoma kamar Hamid Ingade, ya sake yaɗa labarurruka na ƙarya a bisa ƙasar mu Niger. Sannan kuma wani hari da aka yi wanda ya kamata gaskiya 'yan Niger mu tashi tsaye. Harin da aka yi a Niger, alhamdulillah, ba hari bane wai da ya kashe mutane, amma hari ne da wasu ba ma san me zan kira su ba, tunda wannan ba ma wai zancen ta'addanci bane, wannan sakarci ne da rashin sanin abun yi. Wasu mu ɗauke su a 'yan ta'addan suka je suka kai hari a wani wuri da ake yin kwalta, wuri da ake yin gyaran hanyoyi tsakanin Abalak da Kawo, kenan wajejen region kin Tawa ne. A nan abun da ya kamata mu gane, 'yan uwa, in kun gani hotunan, ba zan iya saba nan tunda ta yi social media su hana bidiyon ya ta yi. Amma motoci ne suka je suka ƙona, motoci masu kawo ƙasa ko motoci masu kawo ruwa ko motoci masu gyaran hanya. Ku diba wa'innan sakarkarun mutanen wanda ake aiko su don su riƙa ɓata amma projet na hanya, projet gyaran hanya ne ake. Baba Tchiani ya ce cikin abubuwan da yawa da maƙiyan ƙasa suke so su yi shine a riƙa ɓata tafiyan ƙasar mu. Mun gani wani bin sai su je su riƙa kan bututun mai ko su riƙa hana amma 'yan ƙauye zuwa gonakinsu su je su yi noma, su riƙa kai hari a kasuwanci, suna neman su ƙuntata ma 'yan ƙasa ne. Wannan shine strategy da masu gidan 'yan ta'addan nan suke ba su. Wuri da ake yin hanya, motoci a ajiye, ku je ku ƙona su. Menene nufin irin wa'annan mutanen in ba sabotage ba? Ga mutanen wannan yankin wajejen Abala musamman, suka ce shekara da shekaru, shekara da shekaru, tun da aka fara siyasa a Niger, 'yan siyasa, 'yan demokrasiya, duk wanda ya zo propaganda sai ya yi ma wannan region kin alƙawalin zai gyara musu hanyoyi, amma duka regime kin da yake cin zaɓe ya zo, ko shugabannin ƙasan ko deputan ko conseiller, babu wanda ya taɓa zuwa ya fara gyaran wannan hanyar. A yanzu da muka gani an fara wannan gyara, mun gani da yawansu sun zo suna jin daɗi na cewa an gyara hanyoyi a wajensu, hanya mai tsawo wanda ake gyara ta, wanda za su sauƙaƙa ma 'yan ƙasa rayuwarsu na harkan kasuwanci ma musamman da ma harkan tsaro. Wa yanzu sai muka gani an je an aika wasu sakarkaru da ba su san me suke ba su je su ƙona motocin da suke aiki a wurin. In 'yan Nijar ne kuke yin wannan harin, wane ne kenan kuka ma wannan asara? Kuɗin Nijar ne, kuɗin uwayenku ne, kuɗi ne wanda aka tattara na wasu bunƙasa arziki aka sai wannan motocin ake gyara hanya. Hanyar da kuka hana a gyara ta yau, su wane ne kuka hana ma jin daɗi in ba cewa mutane 'yan uwanku, 'yan yankinku ba? Kira ne ga 'yan Nijar mu kiyaye, mu yi hattara. Ta'addanci nan wallahi babu wani alheri da yake kawo mana, ko na zuwa kashe-kashen mutanen ko na zuwa sabotage cikin arzikin ƙasan, abu ne wanda baya kawo mana alheri. Ga masu yin shi muke gaya ma, ga mu kuma 'yan ƙasa mu tashi mu tsaya, mu tashi mu tsaya don mu kare ƙasarmu. Wallahi kullum ina ƙara maimaitawa, tsaron ƙasa ba na sojawa bane kaɗai, namu ne na mu duka. Daga Hamid Ingade, a bisa page shi a Twitter, X kenan, sai ya je yaɗa wasu labari na cewa wai wasu ƙungiya 'yan ta'adda sababbi yanzu sun zo daga arewacin Niger, shi kenan wuri ne yanzu amma 'yan ta'adda sun ɗauke shi. Sakarci na Hamid Ingade da rashin tunani kenan. Maganan da General Tchiani ya na cewa Benin, North Benin, amma arewacin Benin yana ƙasan 'yan ta'adda, yana ƙasan sojan Faransa, shine da rashin tunanin shi da rashin nazari. Amma in aka ce in ƙiyayya ta cika ma a zuciya, nazari ɓace ma yake. Shine abin da ya faru da Hamid Ingadi kenan. Shi ma sai yayi main version na cewa wai arewacin Niger ma yanzu yana hannun 'yan ta'adda, wanda ƙaryace-ƙaryace ne. A cikin response kin da mutane suka yi mushi, masha Allah, 'yan ƙasa dai kam, akwai wanda ya hito ya ce mishi shi wannan wurin da Hamid Ingadi yake cewa arewacin Niger, ya ce jihan su ne, wajen su ne. Daga shi wannan ɗan Niger ya ce wannan yankin 'yan ƙasa suna matuƙar ƙoƙarin su don su tabbatar tsaro. Har ma bidiyon da Hamid Ingadi ya sa, mutumin nan ya ce wa'annan bandits armés ne masu sace-sace, kuma in aka kama su EVPN ne ina ga namu na Niger sosai suke kama su. Ya ce wani ban har ma su kashe su. Wannan ɗan Niger kin yama Hamid Ingadi raddi a cikin Twitter kin shi da cewa ƙarya ne Hamid Ingadi yake. Abin da ya kamata ku gane, ku diba yanzu wannan hoton, mutanen da Hamid Ingade ya yi tag su, su Jeune Afrique ne da wasu gidajen 'yan jarida da har amma coordinator kin 'yan ta'addan jini amma Nasir Wasif ne yake kowa. Kenan nan Hamid Ingadi ya tabbatar mana yau da cewa, kuma dama mun sani.
Shi ma ma'aikaci ne na 'yan ta'adda, ɗan ta'adda ne, yana ba 'yan ta'adda labaru, yana ba gidajen jaridu wanda suke ba 'yan ta'adda labaru, ya zama shi ma coordinator ne na 'yan ta'adda. Hamid Ingade, Niger yana da kyau ko ta yaya ne wallahi a ɗauki mushi mataki nan da nan. A yau babu maƙiyin Niger kamar su Hamid Ingade, su amma Pagui da su Mai Dalili da sauransu. Allah ya ƙara tona musu asiri, kuma Allah ya yi mana maganin su daga makircin da suke yi ma ƙasarmu. Daga ƙasar Chadi, kamar yadda muka gani tun zuwan shugaban ƙasar Chadi a Faransa, na cewa da suka zamna da tawagan shi da tawaga a ƙasar Faransa, da ma har suka yi head to head meeting tare da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron, na cewa cikin yarjejeniya da suka sa hannu akwai yarjejeniyar soji, akwai yarjejeniyar tsaro. Yanzu sai muka ji da cewa shikenan ma sojawan ƙasar Faransa har ma sun fara dawowa, ba wai za su dawo ba, har ma sun fara dawowa, sun fara kama wurare a cikin ƙasar Chadi. Har daga wasu labarai ya fito na cewa a fadan shugaban ƙasan da kanshi, fadan shugaban ƙasan Chad kenan, Muhammad Itno Debi, an ɗauki conseiller ma'aikata sojawa manya na Faransa wanda za su zamanto mashawarta ne na shugaban ƙasa na harkan soji. A nan a diplomasiyance zai mu ce kenan sojawan Faransa su ne yanzu za su riƙa tafiya da al'amarin sojawan ƙasar Chadi a ƙasar Chadi, tunda shugaban ƙasar Chadi ya yarda ya ba da kai, ya yarda da ba da kanshi. A lokacin da muka yi tunanin na cewa wannan matashin shugaban ƙasan zai kama a yi tafiya don a gyara ƙasan shi, a lokacin da muka ga ya hito ya yi waƙe-waƙe, ya ce ya ma kori sojawan ƙasar Faransa da ƙasan shi, kuma ya cire duka wasu coopération militaire tsakanin shi da ƙasar Faransa. Yanzu sai muka gani ashe dama chantage ne, waƙa ce, ko kuma koma menene, daga baya suka je suka tsorata shi ko suka yi mishi wani abu. Yanzu dai shugaban ƙasar Chad ya ba da kayi, shi ma ya zama bawan Faransa. Abin da muke fata shine na cewa Allah ya kiyaye mu to daga sharrin shi, tunda mun gani hari da aka kai a ƙarshe a wajejen Difa, an tuhumi cewa shugaban ƙasar Chadi kafin ma a kai harin da sati guda, kuma kun ga bidiyon da na yi na cewa shine ya buɗa ma amma Musa Kona, shahararren ɗan ta'addan nan, shugaban ƙasar Chadi shine ya buɗa mashi hanya ya baƙunta kanshi a cikin N'Djamena. Kuma daga Chadi ne aka kawo mana hari, tunda da sojawan mu suka bi wa'annan 'yan ta'addan da suka gudu sauransu Chadi suka faɗa. Allah ya kiyaye mu daga sharrin duka maƙiyanmu na gefenmu da na nesanmu da na cikin gidanmu, dan ƙasarmu nan dole ne mu tashi mu kama. Anan ne muke ƙara kiran 'yan ƙasa na cewa wallahi yanzu ba lokacin bambanci ba ne ko kuma siyasance-siyasance ko kuma lokacin wani ruɗani. Lokaci ne mu haɗa kanmu gaba ɗaya, mu goya ma shugabanninmu da sojawanmu baya don mu hita daga makircin da ake nema a ƙulla mana. Ana so ƙasarmu ta ɓace, ana so ƙasarmu ta faɗi. Idan kuma yanzu nan ƙasarmu ta faɗi nan, wallahi mu da ku gaba ɗaya banmu da ƙasa Nijar. Za a kawo wanda aka ga dama ne a ɗora mana, su riƙa musguna mana, su riƙa satan mana arzikin man, sai zamanto cewa mu ƙasar nan tamu shikenan babu ita. Waye sani, Allah ya kiyaye, amma riƙa rarraba ƙasashen mu kamar yadda muka gani Libi a raba take, duk da cewa ba a yi annoncing ta rabu ba, amma ƙasa ce da hukuma biyu. Sudan an raba ta, haka ake neman a riƙa rarraba ƙasashen mu. Mu tashi mu kiyaye don mu kare ƙasar mu insha Allah. Kuma Allah ya ƙara ƙarfafa sojawan mu, ya ba su nasara a duka hilin daga. Allah ya ƙara kiyaye mu daga duka maƙiyan ƙasa. Allah ya sa mu dace.